Saurara ba za mu sanya
Ko ba za ka gane shi ba. Duk yanda za a yi mu ga mun samu biyan buƙata insha Allah a gurin wannan kidin nan. Insha Allah. Ne kuma shi ba ga mun je ba sai da mun je ba.
ba. Bace je.
Ina fata ka fahimci cewa har yanzu dama muke baka akan rashin ba mu cikakken goyon baya akan wannan harka.
Sadiq, ina so fa ka fahimta. Rashin ba da haɗin kanka akan wannan al'amari ba zai fi iya kawo mana kuma baya.
Alhaji Bello, kai ka san irin musibar da ke kai na ja kuke irin wannan magana. Ka san irin bala'in da ke tunkaro ne?
To wallahi ne ne kanka.
Yaya? Ah, barista.
Ka ga ranar maka zarafa da fara mutane.
Wai a haba, ai ba sai da invitation za ka zo office ɗina ba.
Na gari yayi.
Barista, barista.
Sadiq, saboda bako mu ma da wani lokaci.
Ma je mu dawo.
Eh, shi kenan ba da wani.
Barista. Kuma ba ka da kirki barista. Yau dai kawai cewa kai ba za ka duba ba ko kuma wani problem ne.
Ka san yanayin aikin namu. Ga shi ga yadda yake. A yanzu haka ma daga wajen Hajiya Ana nake. Dama na biyo domin in yi maka wasu 'yan tambayoyi. Wai shin wa'annan mutanen da suka fita mecece nasabar ka da su?
Alhaji Bello kenan. Wallahi ma'aikatan kamfani ne. To amma su ba su da wani buri sai a haɗa baki da ni in yi sayin wasu je su fitar da wasu kuɗi wanda ba a kan bisa ƙa'ida ba. Su kullum magana su kenan.
To idan ba za ka damu ba, ina so ka yi min ɗan taƙaitaccen bayani na abin da ka sani a game da su, da ma wasu abubuwa baƙi da kake gani a cikin al'amuranka. Ka san wani abu? Domin ina suspecting ɗin suna taka wata muhimmiyar rawa a asirce a cikin wannan al'amari.
Lallai biri ya yi kama da mutum. Dan na akwai lokacin da wayannan mutanen suka zo suka taɓa samun na a ofis. Takardar me ce wannan?
A baka zama ta mai ba boko ne? Ma ba gani.
Ban gane abin da take nufi ba.
Ban gane abin da suke nufi ba. Ka duba a karanta ta hannu za ka sa mana wa da kaya daga kamfani. Abin da muke buƙata kenan. Za ka ce ba gane ba ko kai amsar basirati ne babu basira baka da ƙwaƙwalwa shine ba za ka iya ba ga abin da aka rubuta ba? Eh?
Amma sanin kanka ne ka san cewar ba na kan kujerar nan domin in dinga sa hannu a dinga fitar da kaya ba a bisa ƙa'ida ba. Ka san dai cewar babu yadda za a sa hannu a wannan takardar.
Da ta wace hanya suka shigo kayan?
Bello, Bala,
Ina jin ka.
ba zan sa hannu a kan takardar nan ba. Kuma da Allah ina so in gaya muku cewar duk abin da za ku yi a kai ku je ku yi. Zan ba ku shawarar da cewar ku saka mun mara ko na samu mai sarara. Haba, abin ya yawa.
Sadiq, ni yau ka buɗe baki ka ce wa Bello a gidan nan?
Na ce Bello, na kuma ƙara da cewa Bala.
Bello, ina so ka sani tun kafin kai a yabe ka muke kamfanin nan. Kuma baka isa dan Ubangiji ya mallaka maka wannan kujerar ka ce zaka ja da mu a gidan nan ba. Ka ji na gaya maka. Bello, to ka sani ko ka sa hannu a takardar nan ko ka sa hannu a takardar nan, ina tabbatar maka da cewar marar ka ba za a kwance ta ba. Yanzu ma na fara riƙe ma mara.
Kulle ma mara da kai a ce a saka ma mara yanzu na ɗaure ka ba za su saki mara ba. Kuma wallahi ko dai ka sa hannu a takardar nan ko kuma rashin sa hannu a takardar nan ya ja maka tarjiya a wannan kan kujerar da yake zaune. Na gane kujerar da take takama da ita ko to zai jawo rashin sa hannu zai jawo maka tarjiya akan wannan kujera. Ka ji na gaya maka.
Zan so.
Kai kai kai, wallahi ka kiyaye kanka.
Ya fita.
Ka saba tabawa ka ji daɗi, wannan ɓangaren in ka taba wallahi sai ya kai ga inda baka tunani. Kuma na gaya maka kai hankali.
Dan Allah fita. Ka ga ba ka so da wata babbar riga tana wani fankama.
Ta'adan ta'adan.
Kai abin da za ka yi ka.
Lafiya? Sadiq, lafiya? Lafiya Sadiq, me ke damun ka?
Ba komai.
Haba Sadiq, ai kowa zan ka yasa akwai abin da yake damun ka. Ka duba fa ka gani ƙarfe 1 dare fa.
Ba komai. Kawai matsalar da za ta wuce ita wurin aiki na.
Matsalar wurin aikin ka. To kai magana mai daɗi ya canza ma wani aiki.
Kake da kake da bani.
To shi ke tashi mu je ka kwanta.
To jiki ban ke ba.
Na ji, tashi mu je ka kwanta ne. Ni kin ki da mani nake ka kwanta. Na juya zan gyara kwanciya ta kawai sai na ga ashe kai san ma baka kwanta ba. Tashi mu je ka kwanta.
Sadiq, da fatan ranka ba zai ɓaci ba da abin da ka gani wa idonka ko kuma za ka gani. Matarka dai ta mai da kai huhun ma a hu, don ku tana da wanda suke gudanar da fasikancinsu tare a waje. Za ka iya zuwa Harrods Garden gobe da yamma domin ka gane wa idonka.
Ba na san ne. Ba wanda ya shigo ofis ne ba?
Zan kula da duk ni ma da yanzu na zo babu wanda shigo ofis ɗin.
Yanzu ka zo.
Saboda
Shi ke da jika jika.
Ki da ƙwaƙwalwa kenan.
Daga gidanmu nake.
Gidanku. Waye na ganki tare da shi a Haras Garden?
Haras Garden. Oh, baka nake ne.
Bakaniki.
Mota ta gyara min. Dama shi ne kana ɓata ranka? Kai. Sadiq kenan. Dan ana miki damun ka kwana biyu ne.
Ke! Yayata.
Tana gidanmu. In an jima direba zai kawo ta. Haba Sadiq.
Tun daga nan na san lalle idan aka ce da ni da akwai sa hannun Alhaji Bello, na san ba mamaki.
Anyway, kada ka samu damuwa. Insha Allah zan yi bincike.
Thank you, barrister, and I wish you the best.
Zan wuce.
Barrister, barrister.
Na gode. Sai mun haɗu ke.
Abin da yawa.
Yanzu an kuma kaiwa da gaske.
Hakan mu ya kusa cimma ruwa.
Banda wannan hakan?
Ba sanya.
Ko ya a sanya
Ta biya kwari.
A'a. Ta san ba da gani sai dai muke cin kafin masa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Salamu alaikum. Rabin duhu. Wani mutum ne ya zo yana yin sallama.
Wani irin ne bakon?
Ya dai sa irin kayan nasara ɗin nan.
Je ka ce ya shigo.
Na?
Je ka ce ya shigo, ku shigo tare. Alaikum salam.
Barka da.
Bismillah, bismillah.
Barka da zuwa.
Ni ne barista Haruna. Wataƙila ganina ba za ku yi mamakin sa ba.
Na ba wani abin mamaki ba ne ganin ma'aikaci kamar ka ya zo ai babban mutum ba abin mamaki.
Bari kuwa.
Ko da yake ba wani abu ne na tashin hankali ba. Idan ba za ku manta ba, ɗazu na haɗu da ku a ofishin Sadiq.
Eh, haka ne, haka ne.
Akwai binciken da nake yi a game da kisan Nasir. Quite sure na san kuna sane da kes ɗin matar Sadiq.
Ƙwarai ma kuwa.
Ma'ana, ko kuna da masaniyar musabbabin faruwar al'amarin.
Kai, ai ni ban san komai akan wannan ba. Ba abin da muka sani akan wannan magana.
Ni ma kan ban sani ba. Sai dai hana rantsuwa. Duk garin nan kowa ya san Nasir tsohon saurayin Anna ne kafin ta aure.
Wannan zance ne.
Ina fatan kun shaida wannan hoton.
Abin da kamar wuya. Kwata-kwata wannan hoton mu ba da gurin mu fito ba. San da shi ba.
Na ɗauki hoton ne a yayin da kuka zo shiga ofishin Sadiq. Inda kun kula, ni ne nake zaune a bakin ofishinsa. Kuma wannan hoto ya faɗo daga cikin fayil ɗin ɗaya daga cikin ku.
Ba mu ba ne.
Shikenan, kada ku damu. Na gode da lokacin ku da kuka ara mini. Ni zan koma.
Ba. Sauka lafiya. Alai Bello. Shi ke nan ka tura mana asiri. Ka san fa hoton nan fa a cikin fayil ɗin kai ba.
Wallahi kaka, ni ma na rasa abin da zan ce wallahi. Ban san yadda aka yi wannan abu ya faru ba.
Ba da sani kana da abin cewa?
My lord, ba da abin cewa har sai Hajiya Ana ta gama ba wa kotu labarin da ta fara da zama na farko.
Barista Haruna, kana da uzuri ne?
Ya da shari'a, ni ma na amince da Allah ta ci gaba da labarin ta daga inda ta tsaya a baya.
Hajiya Ana, kotu ta yi miki domin ki ci gaba da ba da labarin.
Ranka ya daɗe. Bayan haɗuwar mu da Nasir, sai soyayya mai ƙarfi ta wanzu a tsakaninmu har ta kai mu ga maganar aure. Wata rana na je gidansu domin in sanar masa, amma ban same shi ba. Yayin da mahaifansa suka ce da ni 'yan sanda sun zo sun tafi da shi. A bisa zargin ina da hannu a wata tarzoma. Dole na haƙura na koma na faɗa wa mahaifina.
To, yanzu kin ga dai irin ta. Wanda kike so an ba ki damar su fito, gashi har yanzu ba su fito ba. Yanzu an inda da gaske suke yi, tun tsawon lokacin nan da aka baki damar ya fito, ai da yanzu sun turo mutanen gidan nasu an zo an yi abin da aka yi ko. Kin ga har yanzu shiru, tabbatar cewa ba son ki yake yi da gaske ba.
Ni ba haka ba ne ba. An ce muku tafiya yayi kuma ga shi har yanzu bai dawo ba.
Ke? Dan ubanki yaranki ne mu? To yanzu zauna za mu sai da kika yi da mu kenan? Mun ba ki dama ki fito da wanda kike so. Kin gaya masa sai ya kasa fitowa. Mun zaba miki wanda mu a hankalin muke ganin shi ya fi dacewa, kuma dan uwanki kin ce ba kya son sa. To dan ubanki ga na ƙarshe ya zo. Mun haɗu da ubanki an zaɓa miki miji. Kuma ɗan abokinsa ne zai zo nan.
Kawu.
Eh, dan ubanki. Saura kuma in ya zo ki masa rashin mutuncin da kika saba. In tattaka ki, in tattaka uban naki.
Allah,
Ina so ki fahimce ni irin fahimtar wacce ta waye. Ki sani, ba wai sai da aka fara yin maganar ki na fara son ki ba. Dama tuntuni son ki ya daɗe da katutu a cikin zuciyata. Kuma babban burina a duniya shine in ga na aure ki kuma in mallake ki mallakar aure.
Gani kuwa na daɗe kenan da sanki, ba wai yanzu na fara ba. Allah ban ji kin ce da ni komai ba. To wai ko ba ke lafiya ne?
Eh.
To Allah me zai hana in kai ki wurin likita na sai duba min lafiyar ki?
Ko ina da daktar ya duba lafiya.
To tun da haka ne, ni bara in tafi sai a ɗan samu ki huta ko?
Ka da kuɗi.
Amma kafin na tafi bara in ɗan ba da kuɗin sweet mana.
A'a, kai kuɗinka na gode.
Ga ko?
Na gode, ka riƙe kuɗinka.
Allah yana ganin cewa idan har ba ki karɓi kuɗin nan ba raina. Kuma kin san cewar ko a musulunci bai dace a ce ka mai da hannun kyauta baya ba. Da Allah ki haƙuri ki karɓa.
Tun ranar da na bar gidan nan, mun sa ake ta bincike, ake ta bincike, amma har yanzu ba wani labari. Abba na ma ya sa ana bincikawa, ya sa an bincika ko ina, amma har yanzu shiru ba wani labari.
Yarinya, wallahi mu ma har yanzu ban san inda yake ba. Har yanzu ban san yake ba, mun yi bincike, mun yi binciken da isa. Ba mu san inda yake ba. Ya sha shiga rikita rikita irin wannan a kama shi, amma ba a daɗewa ake sako shi. Amma kin ga wannan har yanzu shiru.
Wannan al'amari, wannan al'amari, wannan al'amari yana bani tsoro wannan karan.
Wannan zuwan nawa shi ne zuwa na ƙarshe gidan nan. Domin ko mahaifina da yayansa sun takura min akan dole in har Nasir da iyayensa ba su zo ba, za su aurar da ni ga wani wanda ba Nasir ba.
To, haka al'amarin Allah yake. Wataƙila Nasiru ba mijinki ba ne. Sai dai mu yi haƙuri.
Yarinya, ina miki addu'a. Allah ya haɗa ki da wani mijin wanda ya fi shi. Allah ya haɗa ki da wani miji na gari wanda ya fi ƙarfi.
Mu yanzu ba abin da za mu ce tsakaninmu da mu da ke. Iyakacin ƙauna kin gwada mana, kin gwada wa ɗanmu. Ba abin da za mu ce miki sai dai mu miki fatan alheri. Ubangiji Allah ya saka miki da alheri. Allah ya sa ki gama lafiya da ke da zuri'a ki baki ɗaya. Da ke da iyayenki kuma ki ce musu mun gode. Mun gode, Allah ya saka da alheri.
Mun gode, mun gode.
Ga wannan ni zan ɗauki.
Don Allah ki bar shi ana cikin wahala, wasu irin wahala ce ba don Allah ki bar shi ana cikin wahala.
Ba shi yarinya yarinya ba ki ba su da Allah ba su ba su. Ba shi yarinya.
Ya kike yin abu kamar ƙaramar yarinya? Ki tuna fa ni mijinki ne na sunna. Kuma ni ina ganin cewa akwai alheri a wannan zaman tare da muke tare da ke. Allah, dan Allah ki sa wa zuciyarki ruwan sanyi. Ki haƙuri. Me kike so dan Allah in miki? Gaya min me kike so. Allah, Allah, Allah.
Kana duniya?
Gani kuwa? Wannan yanki ce?
Wallahi ya ta ce. Ko ina ta shiga mai tsaurin lokaci.
Gani ba lokaci na magana mai tsayi. Kin san me nake so da ke? Mu haɗu a Arabs Park gobe.
Nasir, ka manta ina da aure.
To sai ne. Kawai ina son mu haɗu a Arabs Park gobe. Shi ne daga wani lokaci polis suka kama mu, sai suka kai mu ƙasar Bauchi. Wannan shi ne dalilin da ya sa aka ta neman mu ba a san inda muke.
Haba Nasir, kai kanka ka riga ka san. In dai kana buƙatar kuɗi ko nawa ne zan baka. Akan haka ne neman duniyar nan ban ganka ba. Shi sa shi kuma daji da ya gaji kawai ya min aure.
To yanzu ga na dawo, sai ki san inda za ki yi da ni.
In san yadda zan yi da kai.
Ina nufin ki kashe wancan auren ni ki aure ni.
Haba Nasir, ya za ka ce in kashe aure na in aure ka? A gaskiya ni yanzu ina son mijina.
Dole ne ki kashe aurenki, kuma dole ne ki aure ni. Allah, bai kamata ki yi haka ba. Na daɗe ina ƙaunar ki, Allah. Ni a gaskiya ina son ki ko ba zan iya rabuwa da ke ba.
Dama shi saka kira ni don ka bani gurguwar shawara? To ba zan lamunta ba, saboda ni a yanzu ina son mijina. Saboda ka ni ka ga tafiyata, da na san haka da ban zo ba.
Allah! Na rantse da sarkin da ke busan numfashi. Dole ne ki rabu da mijinki, kuma dole ne ki aure ni.
Haba Nasir, dole ne ka bani in sake a rayuwata. Dole ne ka bani zuwa da mijina na saboda ina son mijina.
Dole ne ki rabu da mijinki, kuma dole ne ki aure ni. Domin na fi son ki da mijinki.
Amma ina tunanin kana tare da ciwon taɓin hankali. Duk yadda ake akwai ciwon hauka a kanka. Ai ke ma kanki yanzu kin gane auren ya fi ko? Hawa kin ga kuma miki auren ai. Ya fi mana. Sai kin ji za ki ji in ba mai daɗi in ba ba daɗi dai kya gaya min, amma ni ba zan gaya miki ba. Eh, ba zan faɗa ba. In dai kin yi auren ke ma kya ji. Hallo, ana min waya. Da dare zan kira ki. Kin ji? Hello. Wane ne?
A gaskiya ina son ki, bai kamata ki nuna haka ba.
Wai kai mahaukacin ina ne kai? Kuma ɗan iskan ne baka lambar wayata.
Na daɗe ina ƙaunar ki, Allah, ba zan iya rabuwa da ke ba.
Ki rabu da mijinki, kuma dole ne ki aure ni.
Hello? Waye? Eh?
Da kuke waya ne?
Wallahi Hamdiya ta ce min wai ashe wata ba shi da lafiya.
Wata. To bara in je in alwala in sai mu raka biyu ko?
Ah, ta ce ma ya samu sauƙi, ai kwanta kawai. Ta ce wallahi ya samu sauƙi.
Ya samu sauƙi?
Eh.
To Allah ya kare.
Amin.
Allah ya kare.
Amin. Kwanta. Sadiq, me haka?
Ban samu na bukar wofi. To yau abin da yake ɗora min ya fito fili, wannan hoton ki ne da wani ɗan iska. Ko ba ki ba ne?
Sadiq, don Allah ka saurara.
Ba zan saurara ba, ba zan saurara ba, ko kuma dole ne sai na saurara. Munafukar banza, munafukar wofi. Duk abin da kike ta ɓoyewa duk yanzu ya riga fito. Duk wasu munafunci munafunci da wasu kulle-kulle da ke duk yanzu na sani, ko babu inda za ki je wallahi. Bara in gaya miki, shi ne wanda ya kira ki kwanaki da daddare. Da ya tambaye ki wa kira ki, me ke ce ni? Wai wata ne ba shi lafiya. To alhamdulillah, yau watan ya samu lafiyar da ya haska karin abin da yake cikin duhu. Na sani, ko babu wani abu da za ki ɓoye min.
Sadiq, ba haka ba ne, wallahi tallahi Nasir ya gallabe ni, ya ce dole sai na kashe aure na na aure shi. Ni kuma na ga bai kamata in yi haka ba, wallahi Allah duk fitan da nake ina fita ne saboda in kare ma mutuncinka. Dan Allah ya kai haƙuri, kuma dama na gaya ma Nasir tsohon saurayi na ne.
Duk abin da ke ɓoyewa na gaya miki ya riga ya fito, ko.